Jama'a, barka da warhaka. Ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Fadar shugaban Najeriya ta ce ita ce da kanta za ta sa ido akan jami'an da za a dora wa nauyin kula da rayuwar 'yan matan Chibok 82 da Boko Haram ta sako. Bayan an jima ana raɗe raɗin game da batun lafiyarsa, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sake dawowa nan London domin neman magani. 'Yan Somaliya da ke nan Birtaniya kuwa da dama ne ke cikin rudani gaba da makomarsu a ƙasar yayin da Birtaniya ke shirin ficewa daga Tarayyar Turai. To, 'yan matan Chibok 82 da ƙungiyar Boko Haram ta sako sun gana da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari bayan ƙulla wata yarjejeniyar musayar fursunoni a ƙarshen mako. Suna cikin 'yan mata fiye da 200 da aka sace daga makarantarsu da ke garin Chibok shekaru 3 da suka gabata. Har yanzu dai akwai aƙalla 'yan mata 100 da ke hannun mayaƙan na Boko Haram. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
A ƙarshe, bayan shekaru 3 ana garkuwa da su, 'yan matan Chibok 82 da ƙungiyar Boko Haram ta sako sun gana da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a Abuja. Shugaba Buharin ya ce ya yi murna sosai da ganin su.
Ina matuƙar murna da na haɗu da ku da kaina. Ina tabbatar muku fadar shugaban ƙasa ce da kanta za ta sa ido akan waɗanda aka ɗora wa nauyin kula da ku.
A ranar Asabar ne ƙungiyar ta sako 'yan matan sakamakon wata yarjejeniya da gwamnatin Switzerland da kuma ƙungiyar agaji ta Red Cross suka sa baki a cikinta. A ƙarƙashin yarjejeniyar, jami'ai a Najeriya sun mika wa ƙungiyar ta Boko Haram mayakanta waɗanda ba a faɗi adadinsu ba. Akwai alamun gajiya sosai a tare da 'yan matan, wasunsu kuma na buƙatar a duba lafiyarsu. Gwamnati ta ce za a yi musu tambayoyi sannan a duba lafiyarsu kafin a haɗa su da iyayensu. Labarin sako 'yan matan ya yi wa iyaye da 'yan uwansu daɗi sosai. Sai dai wasunsu sun ce gwamnati na da sauran aiki a gabanta.
Farin ciki shine mun samu waɗansu 82, kuma bakin cikin shine me ke faruwa da sauran 113, me ke faruwa da su shine bakin ciki.
Tuni masu sharhi kan sha'anin tsaro a Najeriya suka fara tsokaci game da alfanu ko illa na musayar mayaƙan Boko Haram ɗin da 'yan matan.
Zai iya sa rarrabuwan kawuna a tsakankanin su jami'an tsaro ɗin. Ko yanzu haka ma mun ji ƙorafi daga ɓangaren sojoji, daga ma ɓangaren su wayanda ba sojojin ba, na nuna cewa ba su ji daɗin haka ɗin ba.
A watan Oktoban bara ne ƙungiyar ta Boko Haram ta fara sako 21 daga cikin 'yan matan bayan an ɗauki lokaci mai tsawo ana tattaunawa. Har yanzu kuma 'yan matan suna hannun gwamnati inda ake kula da su. Kuma ana gani waɗannan 82 ma za su ɗauki lokaci mai tsawo kafin su koma rayuwarsu da iyayensu kamar da.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To jim kaɗan bayan ya gana da 'yan matan na Chibok, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sake dawowa nan London domin duba lafiyarsa. Batun lafiyar shugaba Buhari dai ya kasance wani babban abin da ke janyo damuwa ga 'yan ƙasar a 'yan makonnin nan. Kafin ya tafi dai, shugaban ƙasar ya buƙaci 'yan Najeriya da kada su damu, sannan ya miƙa wa mataimakinsa Yemi Osinbajo aikin jan ragamar ƙasar. A watan Maris ne shugaba Buhari ya koma Najeriya bayan wata doguwar jinya da ya a nan Birtaniya. Ga Usman Minjibir daga Abuja da ƙarin bayani.
Kusan za a iya cewa wannan ne karo na biyu a wannan shekarar da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ke zuwa Ingila neman magani na cutar da har kawo yanzu ba iya hakikance abin da ke damunsa ba. To sai dai abin da mutane suke fargaba shine, shin kwanaki nawa shugaba Buhari ya ɗiba domin ganin likitocinsa a Ingila? To har yanzu kuma ba iya tantance hakan ba, domin hukuma ko kuma masu magana da yawunsa ba su faɗi wannan adadi ba. Saɓanin abin da ya faru a karan farko lokacin da ya ɗebi kwanaki 10, a lokacin kuma da ya yi kwana kusan 50. A wannan karan babu wannan. Fargabar da mutane suke yi kenan yasa har ake wato tunanin cewar gwamnati za ta shiga wani hali. Sai dai kuma saɓanin fargabar da suke yi, kamar wancan karan shugaba Buhari ya damƙa ragamar al'amura na wato gudanarwa a hannun mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo, abinda ake ganin cewar babu wani abu da zai iya sauyawa ko kuma babu wata matsala da za a samu dangane da tafiyar da wato mulkin ƙasa. Sai dai wasu har yanzu suna ganin cewar ganin shi shugaban da kansa wani abu ne wanda zai iya sa abubuwa su gudana kamar yadda ya kamata.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sabon zababben shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi alƙawarin haɗa kan ƙasar bayan gagarumin nasarar da ya samu. Aikin shi na farko shine kafa sabuwar gwamnati wacce za ta fara aiki da zarar an rantsar da shi a ranar Lahadi. Mr. Macron dai ya doke Marine Le Pen mai ra'ayin riƙau, inda ya samu kashi 66 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Ɗaruruwan mayaƙan 'yan tawaye da iyalansu na ficewa daga wata unguwar da aka yi wa ƙawanya a wajen birnin Damascus ƙarƙashin wata yarjejeniyar kwashe jama'a da aka kulla tare da gwamnati. Mayakan na barin unguwar Barzeh sannan suna danganawa zuwa lardin Idlib da ke hannun 'yan tawaye. Barzeh dai tana kusa da gundumar Guta wacce har yanzu ke hannun 'yan tawayen. To 'yan Somaliya da dama a nan Birtaniya ne ke cikin rudani game da makomarsu a ƙasar, yayin da take shirin ficewa daga ƙungiyar Tarayyar Turai. A shekarar da ta gabata ne al'ummar Birtaniya ta zaɓi ficewa daga ƙungiyar. Ibrahim Shehu Adamu ya ziyarci birnin Leicester, ɗaya daga cikin biranen da ke da 'yan Somaliya da dama daga ƙasashen Tarayyar Turai, ga kuma rahotonsa.
Leicester, yawancinku kun san wannan suna ne a lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan birnin ta lashe gasar Premier ta Ingila a shekarar da ta gabata. 'Yan Somaliya da dama ne daga ƙasashen Turai suka mai da wannan birni gida, kuma a yanzu haka suna tababar makomarsu a nan tun da Birtaniya ta kada ƙuri'ar ficewa daga ƙungiyar Tarayyar Turai. Muhammad Katan ɗan ƙasar Holland ne, amma yanzu haka yake zaune a Leicester inda yake da shagon sayar da littattafai.
I don't know what to do if they choose.
Ban san abin da zan yi ba idan Birtaniya ta ce 'yan ƙasashen Tarayyar Turai su fice daga ƙasarta, saboda ba zan iya komawa Holland ba domin 'ya'yana a nan aka haife su, kuma ko yaren Holland ba sa ji.
Have the EU immigrant out, because it's going to be very hard for me to go back to Holland because my children are born here. They don't speak a word of Dutch. They don't know nothing about Dutch culture. So I can't go back there.
Sannan ba zan iya rufe shago haka kwatsam in koma can ba.
My business, I can't just pack up.
'Yan ƙasar Somalia na da ɗimbin tarihin hijira zuwa Birtaniya tun lokacin Somalia ɗin tana ƙarƙashin daular Birtaniya. A kusan 'yan shekaru 3 ɗin da suka gabata, an kiyasta cewa 'yan Somalia ɗin su wajen 30,000 ne suka yi hijira zuwa nan birnin Leicester. Wannan cibiyar tallafawa al'ummar 'yan Somalia ce a Leicester, kuma Jawahir ce take tafiyar da cibiyar. Ta ce 'yan Somalia na ba da gagarumar gudunmuwa.
They contribute any, economically,
Suna taimakawa sosai wajen ci gaban tattalin arzikin wannan birni.
people work, they pay taxes, they taxpayers, especially the second generation, everywhere you look, in terms of hospitals, lawyers, teachers, police, they're part of that.
Suna biyan haraji yadda ya kamata. Suna aiki a asibitoci da kuma makarantu.
Abu ne mai wuya 'yan Somaliya kamar su Katan waɗanda ke zaune da iyalansu a wannan birni su san makomarsu a yanzu haka, saboda har yanzu Birtaniya da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai na tattauna yarjejeniyar barin ƙungiyar wanda zai ɗauki kusan shekaru 2. Ibrahim Shehu Adamu, BBC Hausa, daga Leicester a nan Ingila.
To yanzu kuma sai wasanni. A gasar Premier League a daren yau, club ɗin Chelsea na fafatawa da Middlesbrough a filin wasa na Stamford Bridge. Yanzu haka dai Chelsea na da ci biyu, Middlesbrough kuma na nema. Chelsea dai za ta ɗauki kofin gasar idan har ta ci wasanta a daren yau da kuma a West Brom a ranar Juma'a. Sannan Middlesbrough za ta faɗa ƙasan teburin Premier League idan har aka ci ta wasa a yau. Ɗan wasan tsakiyar Ghana Suleiman Tari ya faɗa BBC cewa zai sake ficewa daga filin wasa idan har ya sake fuskantar cin zarafin nuna wariyar launin fata. Kwanaki 8 da suka gabata ne aka kori ɗan wasan daga fili bayan ya nuna fushinsa game da zargin da ya cewa magoya bayan Cagliari sun rera masa waƙar nuna wariyar launin fata. Da farko dai an haramta masa yin wasa, amma daga baya aka ɗage masa wannan haramci. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.